Eh, turƙash, a yanzu dai haka wato Aliya ta riga ta kamu da son Ilu. Wannan shi dalilin da yasa ta je ta ba wato Musa da Balele lambanta akan cewa su ba wa Ilu domin ya kira ta. Sai dai kuma a daidai lokacin da wato suka ba wa fa Ilu wannan lamba, bai neme ta ba, sannan kuma bai kira ta ba. Amma daga ƙarshe Aliya ta riga wato ta nemi lamban Ilu. Wannan shi dalilin da yasa wato ta kira shi. Haka zalika suka yi magana, sannan kuma bayan sun riga da sun gama magana, lalle babu shakka mun san da cewa Aliya ta ce mai tana neman sa domin za su yi magana. So a nan take Ilu ya mata maganin cewa suna da wato wani a contract da suke son su siyar. Kuma lalle babu shakka wannan takaddun kwangila mun san da cewa takaddu ne masu tsada sosai da sosai. Domin fa wato su karan kansu su Ilin, mun san da cewa takaddun kwangilan nan sun siye shi ne miliyan 17. So wannan shi dalilin da yasa suka yi wato Aliya magana kan cewa ko tana da mai siya. Ita kuma Aliya a yanzu haka an kai gabar da wato already daman tana son Ilu. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka wato take taimaka mai da wasu abubuwan. Ta mai alƙawari kan cewa za ta bincika mai idan har an samu. Sai dai kuma a daidai lokacin da wato Rafe da Ilu suka je wannan asibiti da kuma Sammani, sun tarar da Aliya a zaune tare da wato a wani patient ɗinta. Kuma babu shakka, alhamdulillah, ashe wannan mutumin injiniya ne. Haka zalika yana siyan wato irin wayannan takardun kwangilan. So already sun yi mai magana kan cewa suna da takardun kwangila, amma kuma ya yi musu kallon banza sanadiyar ya ga yanayin shigarsu. Kuma babu shakka ya ga cewa ba su da wato wayannan kuɗaɗe da ake magana. Idan ma wato siyar da kwangila za su yi, lalle babu shakka ya yi mamaki da cewa su ina suka samu kuɗin da suka siya wayannan kwangila, duba da ganin ya ga yanayin shigar su wato na ƙauyawa. Wannan shi dalilin da yasa ya yi mamaki. So amma kuma already Aliya ta bashi tabbaci akan cewa ba su da wato matsala, musamman ma Rabe da Ilu. Duk da dai a take a wajen Sammani ya ga da cewa an nuna mai wariya. So amma duk da haka ya san da cewa har kawo fa yanzu ba a yarda da shi ba sanadiyar wato wancan lokaci da ya sace kuɗin su Rabe da Ilu. Wannan shi dalilin da ya sa wato har kawo yanzu ake ɗan yin shakku a kansa. A daidai wannan lokaci da bayan an riga da an gama magana, mun san da cewa Aliya ta ce wato Rabe su je su samu wancan mutumin shi da Sammani su yi magana wato akan takaddun kwangilan. So shi kuma wato Ilu sai ya zauna a nan wajenta domin fa tana neman sa ne za su yi magana. So duk da dai haka Ilu hankalinsa bai kwanta ba, domin a daidai lokacin da ya zauna a wajen wato Aliya, mun san da cewa hankalinsa fa yana kan wato wayannan takaddun kwangilan da za a je a tattauna da su Rabe. A daidai lokacin ta fara yi mai magana kan cewa fa tun lokacin da ta gan shi a Gombe ta ji cewa ta fara san shi. So ta yi tunanin cewa shi ma maybe akwai hakan a cikin zuciyarsa, sai dai kuma shi ashe babu hakan. Sannan kuma wato mutumin da bata taɓa tsammanin cewa shi zai ce yana son ta ba, shi ne ya gaya. Wato a taƙaice dai Sammani, mun san da cewa a daidai wannan lokaci Sammani ya nuna cewa yana son ta, wanda ita ta so a ce wato shi Ilu shine wanda ya nuna yana son ta a daidai wannan lokaci. Gaba ɗaya wato wayannan bayanai da ta gama yi wa Ilu kan cewa tana son shi da dai wato sauransu, lalle babu shakka ashe Ilu fa bai ji ba kwata-kwata, ko kalma ɗaya bai ji ba daga wato wayannan bayanai da ta yi mai. Ashe shi ta wancan kwangila yake. Wannan shi dalilin da ya sa wato a bayan ta gama magana ta ce mai, "Shin me yasa Ilu na ga kana dariya?" So a nan take Ilu ya ce, "Me kika ce?" So a nan ne fa ita ma Aliya ta fahimci cewa ashe ma Ilu bai ji ta ba gaba ɗaya, wato abubuwan da ta faɗa kamar ta faɗa a iska ne. Kuma dama already mun san da cewa wannan 'yan sanda fa ta ba ta shawara akan cewa bai kamata ta yi soyayya da Ilu ba, duba da ganin cewa idan har suka yi soyayya ko auren ta yayi, mun san da cewa ƙauyen Tunga fa zai kai ta. So ita kuma 'yar birni ce, ba za ta iya zama a ƙauye ba. Wannan shine abin da 'yan sandan ta gaya mata. So amma duk da haka wato ita Aliya fa tana ganin cewa wannan ba matsala ba ne wato a wajenta, idan har akwai wato so da ƙauna, so komai zai zo da sauƙi. A yanzu dai haka babban burin ta so take ta samu soyayyar Ilu. Wannan shi dalilin da yasa take ta yi musu wayannan ƙoƙarin abubuwan. Gashi kuma a yanzu haka already 'yan sandan ta ba ta shawara kan cewa tunda har shi kuɗi ne a ransa, so ya kamata ta sama musu wani babban deal wanda za su samu kuɗi, sannan kuma daga ƙarshe sai ta tura mai wato saƙonta. So amma dai a yanzu haka ta riga ta buɗe mai fefe, ta gaya mai cewa fa wato yana cikin ranta, ba wai wato ranta a waje-waje ba, ranta ta can ciki, domin tana matuƙar son sa, haka zalika kuma tana ƙaunarsa. So a nan take ne Ilu ya fahimci cewa fa ga irin abin da wato Aliya take nufi. Kuma yes, mun san da cewa ya fahimce ta sosai da sosai. Sai dai kuma already har kawo dai yanzu Ilu fa ba shi da wato kyakkyawan martani da ya mayarwa da Aliya. Shin zai so sa ne ko kuma yaya? Wannan shine abin da ba mu sani ba. Amma maganar gaskiya, mun san da cewa Ilu fa ba zai iya rabuwa da Saude ba, sannan kuma ba zai iya yi mata kishiya ba, duba da ganin cewa wannan matarsa ce. So a yanzu kuma haka a gida gashi an riga da an tura wa wato Saude wani voice note, kuma wannan voice note ɗin kamar akwai gagarumar cakwakiya. Lalle babu shakka ko ma waye wato ya tura mata wannan voice note ɗin, dole zai kasance wato ɗan boko, kuma dole dole Alhaji Dangana shine wanda ya sa shi domin a rusawa wato a Ilu gidansa. Komai zai iya faruwa. Gashi kuma a yanzu haka wato iyayen fa Salma sun riga da sun tafi wajen iyayen Sanda domin su sanar da su kan cewa an riga da an ba su wato wannan yarinya, saboda haka kawai rana za a sa. So me kuke tunanin zai faru a cikin wannan ƙayataccen shiri? Fara ganin cewa akwai sauran cakwakiya sosai da sosai. Saboda haka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmuwar da kuke famu, sannan kuma wato sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kar ku manta ku rubuta mana ra'ayinku wato a comment section. Da dai yanzu haka wato su Ilu sun riga da sun sayar da wannan wato takaddan a kwangila. Su wannan shi dalilin da yasa yanzu wato wannan mata Aliya ta ɗaura su akan harkar wato da za a kama ba su sola daga China, solar panel da kuma wato batira. Saboda haka za su samu wani abu daga cikin kuɗin su su bayar, sai a ba su wato misali sun ba da miliyan 15. Saboda haka za a iya ba su wato wayannan kaya na miliyan 50, idan sun sayar wato sai su ba da kuɗin. Kuma ta yi musu alƙawari kan cewa za ta haɗa su da kwastomomi. Gaba ɗaya fa wannan abu da take musu tana yi musu ne wato domin fa a wannan bawan Allah wato Ilu ya so ta. Shi kuma wato Rabe ya laƙanci cewa duk lokacin da suka zo wajen Aliya sai ya ga da cewa wato ana ce mai ya ba su waje. So abin yana matuƙar ɓatawa Rabe rai, fara ganin cewa ya san Ilu kamar 'yan uwa suke shi da Ilu. Wannan shi dalilin da ya sa ransa yake ɓaci. Sannan kuma mun san da cewa ya fita, amma fa ya yi musu wani kan cewa fa kar a sake to a ci amanarsa in dai akan kuɗi ne. So amma kuma already sai dai ya riga da ya fita wajen. Za mu so ku gaya mana me ra'ayinku game da shirin Zafin Nema. Shin wani part ne ya fi burge ka a cikin wannan ƙayataccen shiri na Zafin Nema? Lallai babu shakka za mu so ku rubuta mana a comment section. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke ba mu. Idan bidiyon na ya burge ku, ku danna mana alamar like. Mun gode, sai mun ƙara wato jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyon namu.